الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ba mun gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya tattara mu a wannan matattara mai albarka, ruwanmu na Akurum, ba don komai ba sai dai kan abinda Majma'u Shabab Tijjaniya ta ɗau mataki take yi, shine tana yawo unguwa unguwa, zawiya zawiya, tana amfana da kanta, tana amfana da al'umma akan wanga addini namu, shine addinin Musulunci. Muka yi salati zuwa ga Annabi Muhammad Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da alayensa da waɗanda suka bi gurabunsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Muna sake mika sallama zuwa gare ku, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna isar da gaisuwanmu zuwa ga manya-manyan wannan unguwa, wa kasatan babban sarkinmu Alhaji Abbas, wanda muke tare da shi a wannan bigire, da tattaran maluma na Majma'u Shabab Tijjaniya, tun daga kan babban malaminmu a Sheikh Muhammad Ikilil Sa'id har zuwa kan malaminmu Malam Abdullah, haka ma zawaya gaba ɗaya, muna miƙa sallama gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba shakka maudu'in da aka ba mu shine hakikatul Islam. An ce musulunci, menene musulunci? Addinin musulunci wannan da muke ciki, menene hakikaninsa? Kowane abu ne in kayi za a kira ka musulmi, in ba ka yi ba kuma za a kira ka wani wannan. Ba kuma yasa aka zabi wannan maudu'i ba kuwa sai dai saboda kasancewa yau abin da ke faruwa a cikin wanga rayuwa da muke ciki, wanda ya zama musulmi cikakke bai tsira ba daga harshen masu fada. Ana tattabe-tattabe, wannan na kahurta wannan, wannan kuma na fassara wannan, wannan na cewa wane dan bid'a ne ko kuwa wane mushriki ne. To tabbas ya kamata a zo a waye a gane me ake nufi da addinin musulunci, saboda kowa ya gane kuma a zauna lafiya. Annabi Muhammad yana cewa yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tada'a al-aqlatu ila qas'atiha. فقال القائل: أو من قلة يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله في قلوب عدوكم المهابة منكم، وليقذفن الله الوهن منكم. فقال القائل: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. Annabi Muhammad yake cewa wai makiyan addini sun kusa su mamaye ku domin su hallakar da ku, domin su bata muku addinin ku, kamar yadda ka san dabbobi kamar kaji in Ci wannan abin su bar shi, amma za ka ga suna da gangan ma har su zudda wannan abincin. To wai haka makiyan addini suka mamaye ku, suke fama su kashe ku kamar yadda waɗanda dabbobi suke fama da abinci. Wani sahabi sai tambaya ya ce, ya ma'aikin Allah, shin wannan lokacin ba mu da yawa ne? Manzo Allah ya ce, kuna da yawa a wannan lokaci, amma yawan ku ba ta da wani amfani. Manzo Allah ya ce, Allah zai fidda kwarjini da tsoron ku a cikin zukatan makiyanku, sa'annan kuma Allah zai sanya muku alwahan, rauni a cikin zukatanku. Wata tambaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa man wahnu, menene wahnu ya manzo Allah? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, hubbu dunya wa karahiyatul maut, son duniya da kuma karahiyatul maut, kin mutuwa. Saboda duniya yau kaga musulmi yana kafin sanan wasu musulmi ba don komai ba saboda ya tattara alatu na duniya. To sai ku tambaya, menene musulunci? Ba shakka Ubangiji mu Allah na cewa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoronsa, sa'annan kan ku yarda ku bar wanda duniya da kuke ciki face kuna musulmai. Wannan musulunci maluma suka ce shi ne al-inqiyadu tam li amri al-amir wa nahyihi bila i'tirad. Wannan ce musulunci shi ne ka sallama lamarinka gaba ɗaya ka ba Allah, kana bin shi kan da kafa. Abinda Allah ya ce ma ka yi shi kake aikatawa, wanda Allah ya ce a bari shi ka bari, ba ka da wani magana a ciki. Wai wanga a lugar Larabci shi ne musulunci, shi ne al-Islam. Mana duk wanda za ka sallama kana bin shi, sai mu ce ka miƙa wuya zuwa gare shi. Amma a shari'ar musulunci, an ce musulunci shi ne addini wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi daga gun Ubangijin mu Allah madaukakin sarki, wanda shi ya zo ya cika addinai gaba ɗaya da Allah ya sauko da su a duniya. Musulunci ne addinin da ya zo cika waɗannan addinai gaba ɗaya, kuma shi ne addinin Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Wannan in ka shigo addinin musulunci, abin da ake kira musulunci kenan. Akwai hadisi ɗaya wanda yake bayyana ababen da ke cikin musulunci gaba ɗaya. Wannan hadisi babu abin da ya bar shi a cikin wannan addini. Sai yasa wasu malama na ganin wannan hadisi ya kamata musulmi ya haddace wannan hadisi kamar yadda kake haddace Suratul Fatiha, saboda muhimmancin wannan hadisi da girman shi a cikin addinin musulunci. Wannan hadisi Imam Buhari ya fita shi a cikin sahihinsa, haka ma Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sihahu gaba ɗaya ingantattun hadisai an rawaito wanga hadisi, saboda wannan hadisi shine tushen addinin musulunci. An samu hadisi daga Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، ووضع كفيه على فخذيه، وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. Sayyidina Umar ke ba da labari ke cewa wata rana muna zaune a fadar Annabi Muhammad. Sai ga wani bawan Allah kyakkyawa ya tunkaro zuwa gare mu. Gashi shi fari, a gashi shi baki ba fari a ciki. Sa'an nan yana saye da fararen kaya. Kuma ba wanda ya san shi a cikinmu, mana ya fito nisa, kuma ba alaman tafiya mai tsawo tare da shi. Hatta jalasa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bawan Allah ya zo ya zanna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya tambaya Annabi? Sai ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: akhbirni anil Islam. Ka bani labari me ake nufi da addinin Musulunci. Kaga zai tambaya, bai tambayi kowa ba, ya zo wurin nabiyin Islam, annabin da yake rike da Musulunci, wanda ya kawo Musulunci, wanda shi ne wanda ya zai tambaye shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce masa: al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, wa tuqima as-salat, wa tu'ti az-zakat, wa tasuma Ramadan, wa tahujja al-bayt. Wa anta Musulunci shine ka shaida cewa babu abin bautata da gaskiya a sirar duniya illallah, sai dai Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, sa'annan annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Na biyu, wa tuqima salat, ka tsayar da sallah a cikin lokacinta, ka san farillanta, sunnanta, mustahabbinta, ka sani, kana da tsayar da sallah. Wa tu'ti zakat, ka ba da zakka na dukiyar da Allah ya baka. Wa tasuma Ramadan, in watan Ramadan ya kai kana da lafiya kuma ka azumci wannan wata. Wa tahujjal bait, sa'annan in Allah ya hore maka kana da hali ka je ka ziyarci ɗakin Allah mai girma, shine ka je ka yi aikin hajji. Wanda ababen da aka faɗi ya ƙunshi tattarar ibada da bawa zai aikata a duniya. Ciki akwai ibadatul jismiyya, bautan Allah na gangan jiki, haka kuma akwai bautan Allah na maliya, na dukiyarka. Wani bautan Allah ne na gangan jiki shine sallah. Wani bautan Allah ne na dukiyar da Allah ya baka na kudinka shine zakka da zaka bayar. Annabi Muhammad ya ce in kana tambaya game da Musulunci, to wanga ababa guda biyar da na ambata maka, duk wanda ke aikatawa ya yi imani da shi, mai shi ya zama musulmi cikakke. Ya sa maluma sun yi ijma'i cewa mutum bai zama cikakken musulmi illa bi ada'i hazihi kamila, face wa'anda arkanul Islam gaba da guda biyar ya yadda kuma wanda Allah ya hore da ciki yana aikatawa. To me shi ana ce mai musulmi kuma cikakken musulmi. Amma wanda bai yarda da wani daga ciki ba, yana gan ba daga Allah ba ne, to wannan za a iya a mai wani hukunci daban, wannan ma ba ka kafirta shi.
Shine al-Islam. Amma ƙarshen hadisin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi tambayi Sayyidina Umar, ya ce, ya Umar, atadri man sa'il? Ka san mai tambayan nan? Sai Sayyidina Umar ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su kada suka san wannan mai tambayan nan. Qala fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum. Ai ba kowa ne ya zo yake tambayar nan ba, mala'ika Jibrilu ne ya zo saboda ya karantar da ku addini ku da kuke ciki, shi ne musulunci. Malama suka ce wanga nukta fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum ya sa wanga hadisi ya zama yana da girma, yana da daraja fiye da hadisai da dama, saboda mala'ika Jibrilu shi ne wanda ya zo ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma Annabi Muhammad ya ba da jawabi. To wanda arkan guda biyar da muka faɗi, bai yiwuwa ka fita mutum a cikin wanga addini sai in ka gan abin da ke bayyana da sabanin waɗannan ababa. Ko da mutum bai sallah ba, bai azumi ba, bai je haji ba, ba ka da dama ka kawurta shi matuƙar yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. An samu hadisi daga Miqdad ibn Aswad radiyallahu ta'ala anhu qala: قلت يا رسول الله، أرأيت إن لقيت رجلا من المشركين فقاتلني فضرب إحدى يدي بالسيف فلاذ مني بشجرة، أفأقاتله؟ قال: لا تقتله. فقلت: يا رسول الله، إنه قد قطع يدي قبل أن يقول ما قال، أفأقاتله؟ قال: لا تقتله، فإن قتلته فإنك بمنزلته قبل أن تقتله، وإنه بمنزلتك قبل أن يقول كلمته التي قال. Miqdad bin Aswad yana cewa, ya manzon Allah, ba ni labari, da a cikin tafiya zan haɗu da wani ɗaya daga cikin mushrikai kafirai, sai ya fita takobi yana yakana, cikin yakana sai ya yanki hannuna, ya fitar min hannu. Bayan ya fita hannuna, sai ni ma na same shi, ga shi ba takobi hannun shi, kuma ga wuka hannuna. Sai ya ce, aslamtu lillah. Bayan shi ya ji min ciwo, ni na same shi, ni ma zan far mai. Sai ya ce, aslamtu lillah, na musulunta saboda Allah. Mikdad ya ce, afa uqatilu? Ya manzon Allah, shin ya kamata in kashe shi? Sai Annabi Muhammad ya ce, la taqtulu, kakka yi wasa da kashe shi. Mikdad ya ce, ya Rasulullah, ya fa yanka hannuna fa da takobi fa. Manzo Allah ce, la taqtulu, kakka yi wasa ka kashe shi. Amma bari gaya ma, in ka fara ka kashe shi, to za a yi musanya, kai za ka zama shi, shi kuma zai zama kai. Manzo Allah ce, in ka kashe shi, to kai ka zama shi tun kafin ya ce ya musulunta. Shi kuma ya zama kai tun kafin ka kashe shi. Ma'ana ai kai kafin ka kashe shi kana musulmi, to in ka kashe shi, shi ya zama musulmi kenan. Kai kuma ka zama kafiri, ka zama shi kafin ya ce la ilaha illallah. Wannan hadisin kalmar cikin Sahih Wannan hadisi da cewa bai yiwuwa a kafirta wanda ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya ba sai Allah, annabi Muhammad kuma manzon Allah. Haka ma Usama bin Zaid radiyallahu anhu ya ce Annabi Muhammad ya aike mu wani garin da ake cewa garin nan Hirka, saboda mutan wannan gari suna tanadi su zo su yaki musulmai. Sai Annabi ya aike mu wannan gari, sai muka shiga cikin wannan garin da sassafe. Muna shiga, mutanen ba su da labarin zuwan mu. Gaba ɗaya muka far musu, muna tasan musu, she mutanen suna gudu. Cikin gudu, falahittu ana wa rajulun min al-ansari rajulan minhum. Sai ni Usama da wani mutumin Madina muka sa wani kafiri saka. Gani ga mutumin Madina ga kafirin saka, bai san inda zai bi ba. فقال لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wannan kafiri da ya ga ba yadda zai yi, sai ce ba abin bauta da gaskiya ba sai Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah. Usama ya ce fa kaffa anhu al-ansari, sai mutumin Madina nan sai ya bar shi. Amma ni fa ta'atuhu hatta qataltuhu, sai na soke shi har na fitar mai rai, na kashe shi. Falamma balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, an koma Maka aka ba annabi labarin abin da ya faru. Annabi sai ya kira Usama, sai ce ya Usama, aka taltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Don shi kuwa ka yarda ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Sai Usama ce innama qalaha khawfan min as-salam. Ai yana tsoron takobi ne kawai yasa ya ce la ilaha illallah. Annabi Muhammad sai ce aka taltahu ba da an qala la ilaha illallah? Ka yarda ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Wannan riwayar Buhari kenan. Amma a cikin Muslim yana cewa a lokacin da annabi ya kira Usama, ya ce Usama, kaifa tasna'u bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Usama, ya za ka yi da la ilaha illallah wanda mutumin nan ya faɗi in aka zo da shi ran tashin kiyama? Alhalin kuma la ilaha illallah kawai yakan cika mizanin mutum da lada. Sannan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi, ya za ka yi da wannan kalma na tashin kiyama? Sai ce ya Rasulullah, yana tsoro ne kar a kashe shi, shi yasa ya faɗi wannan. Manzo Allah ce afala shaqaqta qalbahu hatta ta'lamu aqalaha? Shin ka saka zuciyarsa ka gane ya ce la ilaha illallah ko bai ce ba sannan ka kashe shi? Usama sai ya ce istaghfir li ya Rasulullah, ka nemi min gafara ya manzo Allah, saboda kai Allah na cewa walau annahum iz ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahim. Kuma annabi ya nemi maka gafara, ka kare duniyarka da lahirarka. Amma ka ji abin da annabi ya ce. Manzo Allah ya ce ba istighfarin da zan maka ba, ya za ka yi da la ilaha illallah shi in ya zo tashi kiyama? Manzo Allah na tafi har Usama ya ce hatta tamannaitu anni lam akun aslamtu qabla zalika al-yawm. Har na yi da na sani na da ban musulunta ba kafin wannan rana. Ma'ana da kashe shi ma sannan ni musulunta, amma na kashe shi kuma ina musulmi kuma na kashe musulmi. To ashe wannan kalma kawai ya isa ya mai da mutum musulmi, kuma ka kira shi musulmi, kuma kakkai tashi hankali da shi. Annabi Muhammad, wani balarabe ya tambaye shi, ya Rasulullah, dullani ala الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. Yace nuna min abin da na aikata na zama musulmi na shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce mai, ka bautata ma Allah, kada tara Allah da wani, kai sallah wanda Allah ya fartanta maka salloli guda biyar, sa'annan ka ba da zakkan dukiyar da Allah ya baka. Wanda balarabe sai ce, wallazi ba'athaka bil haqqi la azidu ala hadha shay'an abada. Na rantsa da Allah da ya aiko ka da gaskiya kana manzo, ban kara wani abu akan wanda abin da ka nuna min. Yayin da mutumin ya tura, sai manzo Allah ya ce, man sarrahu an yanzura ila ahli aljannati falyanzur ila hadha. Wanda yake son ya ga mutumin aljanna ya kalli wanda bawa Allah, mutumin aljanna kenan. Amma yau mai sallah ya tsira, mai sallah ya tsira, mai azumi ya tsira, mai ba da zakka ya tsira, mai zuwa hajji ya tsira. Wai kafiri ne, wai mushriki ne. Annabi Muhammad yana cewa, idza qala ar-rajul li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Wai dukkan mutumin da ya yi wasa ya ce ma ɗan uwansa kai wane, kai kafiri ne, ko kuwa kai mushriki ne, manzo Allah ce to a take dan su ya zama kafiri. Wanda kake shi kafiri ne, iya qualify cikin hadisan da muka karanta ga ma'ana ba kafiri ba ne, to kai ka zama kafiri kai kuka da kanka. Ibn Taymiya a cikin littafinsa Siyar A'lamin Nubala, a ƙarshen rayuwarsa yana cewa, ana la ukaffiru ahadan min hadhihi al-umma. Wani Ibn Taymiya ban kafirta wani daga cikin wanda al'umma. Kace a ka isa ka kafirta wani ne? Wai shi bai kafirta wani a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar tambaye shi me yasa, sai ce wai Annabi Muhammad yana cewa la yuhafizu ala salati illa mu'min. Wai ba wanda zai kula da salloli guda biyar sai dai mu'mini, ji Ibn Taymiyyah. Sai ce amma shi yana ga dukkan wanda ya yi sallolin shi guda biyar da alwala to ya zama musulmi, shi yasa shi bai kafirta wani musulmi. To wannan hakika shi ne mabda'i na addinin musulunci, wanda ababen da muka karanta, shaidawa ba abin bauta da gaskiya face Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne kuma manzonsa ne, da yin sallah da azumi da ba da zakka da zuwa haji. Wanga shi ne addinin musulunci. Duk wanda ya aikata wanga ayyuka, ka kira shi don wanka ne musulmi. Kakka yadda kamar hurci da kawo da cewa shi kafiri ne ko mushriki ne ko kuwa irin yadda ka saba faɗi da harshenka, saboda addinin musulunci addini ne da akwai girmamawa, akwai ladabi a ciki. Muna fata abin da muka karanta nan da kai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi muna. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
التكبير، التكبير، التكبير! Allahu akbar walillahi alhamdu. Muna gode wa malaminmu Sheikh Adam Munir.
Islam. To yana cikin muhadara ne wasu manya-manyan baki. Na farko babban malaminmu, musamman ni da nake sayan ga a hannun shi na sauke Alkur'ani, malaminmu Malam Jamilu, Allah kara mai lafiya. Sannan ga Sheikh Burhanuddin, Sheikh Babar Waiz. Sannan ga malaminmu Malam Abdulrahim Muhammad Ubu da malaminmu Malam Ilyas Ali Al-Mushakkir, Allah kara musu lafiya. Kafin malamin da zai mana muhadara na biyu ya zo, cikin muhadaran da malam ya muna hakikatul Islam, hakikalin musulunci, ababen da ya zayyana, idan mutum ya faɗi baka da hanyar ka ce mai kahuri, baka da wannan hanya.